Bismillahirrahmanirrahim. Matan Ali, babi na huɗu. Kuma idanuwanta suna wani juyawa, I don't like her. Shi yasa ya yi amfani da wannan damar ya kawo ta gidana kenan, lalle akwai rigima. Babu wata rigima, yarinyar ta canza daga lokacin da ka santa. Yanzu ba laifi an samu ci gaba. Ali ya ce, "Oh no, please shut up. I can't believe all this," ya faɗa kamar zai yi kuka. A can kuma ɓangaren su Dije, bayan ta fito daga zanin gadon da niyyar ta je baya ta wanke, sai ta haɗu da Munira ta ce mata, "Ina za ki da wannan bedsheet ɗin?" Dije ta ce, "Baya zan zagaya in wanke shi saboda ni ban iya wanki da wannan injin ɗin ba, kuma ai wannan ba zai shiga ciki ba ma." Duk wa ya tambaye ki wannan doguwar maganar? Kada ki saki ki wanke shi. Maza ki kai ma Ali, shi zai wanke, saboda shi ya fito da jinin daga inda yake, da kin kai mashi zai karɓa. Ba tare da tunanin komai ba ta ce, "Ai ban san ɗakin shi ba." Munira ta ce, "Ga wani ɗaki can, idan kika sauka ƙasa to nan za ki shiga, nan ne ɗakin shi. Sai ki shiga ki bashi ki ce ga shi ya wanke tun da shi ya aikata." Hanya ta kama ta sauka daga kan stairs ɗin, ta nufi hanyar ɗakin da aka yi mata kwatance a matsayin ɗakin mai gidan. Daga bakin ƙofa suka ji sallama, Umar ne ya amsa. Ali kuwa baki ya saki yana mamakin mai gangancin shigo mashi ɗaki kuma mace ma. Bayan ta shigo ta ɗan rusuna ta ce masu, "Barkanku da hutawa." Umar ne kaɗai ya amsa ya ce, "Bismillah mana, zauna." "A'a, tafiya ma zan yi, daman na kawo mashi wannan zanin gadon ya wanke ne," in ji wannan mai ɓarin kumbunan a hannuwa. Sannan tana saka wannan wayar a kunne. A nan suka gano cewa Munira ce, ta gama kashe Ali. Ji yake yi kamar ya je ya shaƙe ta kawai ta mutu. Lallai yaran nan suna son haukata shi kenan. Umar ya ce, "To shi kenan, aje ki tafi." Cikin ɓacin rai Ali ya ce, "Hold on." Ya tashi tsam daga inda yake ya je har inda take tsaye jikinta na rawa. Tun lokacin da suka haɗa ido da shi, wani mugun tsoro da dana sani ya ziyarce ta. "Uban wa ya baki damar shigo mana ɗaki, sannan wa ya baki umarnin kawo wannan abin na hannunki?" Ta rasa wata tambaya za ta amsa sai kawai ta fara kuka saboda gaba ɗaya ta rikice ga wata nadama da ta zo mata. Umar ne ya taso ya kama hannun Ali saboda ya san a stage ɗin da yake haka yana iya kai mata mari. Ran shi ya gama ɓaci ya ce, "Wa ya turo ki ki kawo wannan abun?" Jikinta na rawa ta ce, "Ban san sunanta ba, mai dai barin farata a hannuwan nan ce." Ina ta ganki ta aiko ki, kuma mai ta ce ki faɗa?" "Cewa ta in kawo maka, kai ya kamata ka wanke tun da kai ka aikata jinin ya fito. Kuma zan je baya in wanke ne sai ta ce in kawo maka, kai ya kamata ka wanke." Cikin ɓacin rai da ƙunar zuciya ya ce, "That is fantastic." Da hannu ya nuna kanshi ya ce, "Ni zan wanke zanin gado." Komawa ya zauna ya dafa kai zuciyar shi na tafasa. Wai ya Alhaji yake so da shi ne? So yake sai bala'in yaran nan ya kashe shi? Ko minti 10 cikakku ba a yi ba ya gama da wuta. Yanzu ga wasu na ƙoƙarin kunna shi ya yi spark. Ya Allah! Dije ta yi soro kamar wacce take jira a ce ɗan ta tsuge da fitsari. Gaba ɗaya hankalinta baya jikinta. Umar ya ce, "Aje ki tafi to." Wani mugun kallo Ali ya jefa mata, ƙara ƙanƙamin zanin gadon ta ya ce, "Stop all this nonsense. Ka bar ta ta koma da shi inda ta fito, kawai kada raina ya ida ɓaci in yi abin da har ni kaina sai na yi da na sani, so please." Umar ya ce, "Khadija, ki tafi kawai, idan za ki iya wankewa ki wanke, idan kuma ba ki iyawa ki magana sai a samu mai wankewar." Cikin shashshekar kuka ta ce, "Zan iya, daman zan wanke ne ta ce sai dai in kawo mashi." Umar ya ce, "To je ki wanke kin ji." Da sauri ta kama hanya ta fita tana da na sanin aikata wannan abin da ta yi. Safa da Marwa ya fara yana neman hanyar da ya kamata ya fara daidaita yaran ɗaki cikin gidan shi. Kamar an tsunkule shi ya miƙe da sauri zai fita waje, shi ma Umar da sauri ya kamo hannun shi ya riƙe ya ce, "Please control yourself. Wannan shi ne ƙalubalen auren, haƙuri da ɗauke kai akan abubuwa da dama." Ali ya ce, "Kana mocking ɗina ne ko maye? An gaya maka mahaukaci ne ni? I'm in control, ka jira ni in dawo mana." "Okay to please kada ka yi something stupid." "Never mind." Kamar zaki haka ya fita, har ta kusa fita ta ƙofar baya ya ƙwala mata kira. Da sauri ta juyo, zuba mashi idanuwa ta yi. Cikin kaɗuwa shi ma idanuwan ya zuba mata, cikin 'yan mintuna ƙalilan ya gama gane ta. Sai dai ita wannan babu ƙazanta a jikinta, amma still da ka ganta ka ga 'yar ƙauye fitik, ba laifi babu ƙazanta ko ɗaya jikinta. Sannan kuma farin wannan ya fi na wancan yawa ma. Ga idanuwanta manya da tsari. Ran shi ɓace ya yi tsaki ya ce, "Zo nan wajen."
Da kamar ba za ta zo ba sai kuma ta dinga tahowa a hankali, saboda tsananin tsoro ɗan nisa da shi ta tsaya. Ta ce, don girman Allah ka yi haƙuri, wallahi ba ni na kawo tunanin kaina ba, ita ce ta ce in kawo. Ganin idan ya tsaya nan za ta iya tara mashi mutane ya sa ya ce mata, ina ne ɗakin da aka baki ki zauna? Hawaye ta sharce ta ce, ga shi can na tsakiya. Kai ya kauda saboda ɓacin ran da ke dawo mashi. Ya ce, ki je ki ajiye a ɗakin, za a turo mai wankewa. Ya juya ya tafi. Yana yin tako uku sai kuma ya juyo ya ce mata, idan ta tambaye ki kin ba da, ki ce kin bani. Dije cikin sauri ta ce to. Ɗakin ya koma ya ce ma Omar, let's go. I hope ba kai mata komai ba. Mai kuwa zan mata? Haba Ali, na fa san halinka. Please ka dinga haƙuri tunda haka Allah ya ƙaddara maka. After all kuma kai ka ja ma kanka. Banza ya da shi ya ɗauki key ɗin mota ya fita ya nufi parking space. Ya shiga ɗaya daga cikin motocin da ke wajen, wata baƙar Marsandi. Baƙa wuluk ya mata key ya bar ta tana warming. Sai ga Omar ya iso inda yake. Ya shiga mota yana dariya ya ce, Ali Gadanga ƙusar yaƙi. Ali mai mata huɗu kyawawa. Horn ya yi tun kafin ma ya rufe marfin motar. Da sauri mai gadi ya wangame mashi gate, da gudu ya kwashi motar. Omar ya ce, taimaka mani kada ka yi sanadin bari na duniya ba tare da na yi aure ba, kai tun da ka riga ka cika sunnar ni ai ka aika da ni lahira. Ran shi a matuƙar ɓace yake driving, duk abin da ke faruwa da shi Alhaji ya jaza mashi. Inda bai haɗa shi da mata har huɗu ba a gida ai da yana nan hankalin shi kwance, babu tunanin yadda zai yi da rayuwar shi. Ahmad Son Nigeria Limited.
Aka rubuta daga gefen titin jikin wani kati. Ga wata ƙatuwar masana'anta wacce da gani ka san wani daji ne aka ɗiba aka maida shi masana'antar, wacce ga alama ta tara bil'adama masu yawa, idan aka yi duba da yawan masu shiga da fita. Tun kafin ya ƙaraso yake danna uban hon. Gaba ɗaya security ɗin da ke bakin ƙofar sun rikice, ga saboda wannan uban hon ɗin da yake ta yi musu ga shi kuma ya tuƙo motar a 100. Da sauri ɗaya daga cikinsu ya yi azamar wangame bakin gate ɗin, kamar zai tashi sama haka ya shigo masana'antar. Birki ya ja ƙuuu, har kan Omar ya buge airbag ɗin motar. Ko ta kan shi bai bi ba ya buɗe ƙofar ya yi tafiyar shi ya bar ta a buɗe. Leburori suna ta kawo gaisuwa, amma yau ko hannun ma ya ƙi ɗaga masu. Da step uku yake tsallake benen da zai sada shi da ofis ɗin Alhajin shi. Knocking kawai ya yi ya faɗa da sallama ciki-ciki. Ba kowa ma zai iya cewa ya ji abin da ya faɗa ba. Baƙi ya tadda cikin ofis ɗin. Daman already sun riga sun gama tafiya za su yi. Ran shi ƙara ɓacin da ya ga Baban Munayya. Kai ya kauda gefe ya samu ɗaya daga cikin kujerun da suke a ofis ɗin ya zauna. Cikin farin ciki Alhaji Ma'aruf ya ce, "Barka da zuwa my boy." Kai ya ƙara kaudawa ranshi na suya da rainin wayon da yake mashi na gangancin kiran shi ɗan shi, saboda ya bala'in tsanar shi. Kallon shi Alhaji Ahmad ya yi da ƙyar ya ce, "Sannunku." Ya ƙara ɓata fuska don kada Alhaji ma ya ƙara ba shi wani umarnin. Ɗaya daga cikin abokan da suka kawo ma Alhaji Ahmad ziyara mai suna Alhaji Oscar ya ce, "Ko Aliyu ne wannan?" Alhaji Ma'aruf ya ce, "Shi ne mai auren ɗiyata Munayya ba?" "Eh, masha Allahu. Allah ya tabbatar da alkhairinsa a cikin zamantakewarsu." Kowa ya ce amin amma ban da Ali. Ya ƙagara su tafi ya yi abin da ya kawo shi ya ƙara gaba. Sallama suka ƙara yi Alhaji Ahmad ya tashi domin ya ɗan taka masu. A bakin ƙofa suka ci karo da Omar, yana niyyar shigowa, suna niyyar fita. Cikin girmamawa ya duƙa har ƙasa yana gaishe da su. Sun ji daɗin hakan su ma hakan ya bayyana ne a kan fuskarsu. Bayan sun tafi ya dawo daga rakiyarsu ya zauna bisa kujerar da take mallakin shi ce shi kaɗai. Ya jawo wata takarda ya 'yan rubuce-rubuce a cikinta sannan ya ɗago kai ya kalle su ya ce, "Akwai matsala ne?" Ali ya ce, "Babba ma kuwa, Alhaji don girman Allah ka yi mani rai ka raba ni da waɗannan yaran. Wallahi ba na cikin natsuwa saboda halin da nake fuskanta da zama da su." "To yanzu ya kake son a yi maka?" "Ka ba ni izini kowacce in mata saki uku zan kawo maka zaɓina insha Allahu." A mutunci nawa da daraja da mutane ke gani ba zan iya baka umarnin da za ka saki iyalinka ba, ko da saki ɗaya ne ballantana saki uku. Kai tsaye lokaci guda, kuma kada tunaninka ya yaudare ka.
Ya kawo ma ranka cewa zan amince maka ka saki matanka. Wallahi ba zan taɓa ba har sai in da dalili ƙwaƙƙwara, shi ma sai in abin ya ci tura. To wannan kuwa, amma for now, ka ma bar wannan maganar kawai don ba zan maka abin da kake so ba. Alhaji ka fi son a wayi gari na mutu kenan. Ai shi ɗan adam bai taɓa mutuwa har sai kwanan shi sun ƙare. Sai dai komai da sanadin shi, amma ba zan taɓa amince maka da aikata hakan ba. Kanshi ya dafe yana jin wani abu na yawo a cikin ƙirjin shi. Ji yake kamar ya mutu ya huta. Anya kuwa Alhajin da yake iƙirarin ya fi son shi fiye da kowa yana son shi? Anya shi ya ma haife shi kuwa? Ai sai wanda ba a so za a haɗa ma mata huɗu a cikin gida a lokaci guda. Kanshi ya ɗago ya ce, Alhaji ka yi min rai. Ka taimaka mani ba zan iya zama da kowacce daga cikinsu ba, tunda ba na son su. A duk lokacin da zan ga ɗaya daga cikinsu ji nake kamar in mutu saboda tsananin ƙiyayya. Ban tsammanin cewa ba ka da kirki ba sai yau, a gaban Umaru. Kake furta za ka yi wa matanka saki uku ciki har da jinin shi wacce suke uwa ɗaya uba ɗaya. Amma kake faɗan haka, ai ana barin halas don kunya, amma kai ka shafa ma idonka toka. Murmushi Umar ya ce, Alhaji, idan dai da wani taimako da za a yi mishi a taimaka. Ba wani taimako da zan mashi, musamman idan kuka yi duba da kowacce ni da kaina na je na nemo aurenta. Ba aikawa na yi ba, ni ba ƙaramin mutum ba ne da mutuncina da darajata. Ba mai mai da ni tsohon banza. Kuma kai fa ka ja ma kanka, ban taɓa tsammanin cewa kana aikata abin da aka faɗa mani ba. Wanda ya faɗa mani ma cewa na yi sharri yake maka, sai da na gani da idona. Duk kalar macen da kake so akwai a gidanka, saboda haka ka ma bar maganar nan kawai zai fi alkhairi. Na yi alƙawarin na daina ai. Na yadda ka daina, musamman da ka yi mana alƙawari. Saboda na san ka san muhimmancin alƙawari kuma ba ka saɓa shi. Ko ka taimaka mani zan sake sabuwar rayuwa. Ni ma zan roƙi alfarma a karo na farko a rayuwata da kai. A matsayina na mahaifinka ka je ka zauna da matanka ka kuma yi haƙuri, na san kana da juriya. Haƙuri ne dai ba ka da shi, to ka yi haƙuri da su Allah zai baka mafita a dukkan abin da ka sanya a gaba. Allah ya yi muku albarka. Ƙwalla ce ta zubo mishi a karo na farko tun sanda aka fara hargitsin auren. Omar ya kaɗu da ya ga hawaye a idon abokin shi, tun tasowarsu yau ne karo na farko da ya ga hawaye a idon shi. Lallai wannan aure ba ya son shi. Tausayin 'yar uwarshi ya kama shi, da ya tuna cewa akwai ta a gidan Ali a matsayin matan Ali. Idanuwan shi sun kaɗa sun yi jawur, ya ɗago kai ya ce ma Alhaji, ina son zan koma in ƙarasa wannan kwas ɗin da nake yi. Babu damuwa, kamar yaushe kake tunanin tafiya? Zan fara neman biza daga yau insha Allahu, zuwa jibi zan tafi. Babu damuwa, Allah ya kai mu. Amma
To masu saurare, bari mu dakata.